ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا. قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب، أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة، ثم من نطفة ثم سواك رجلا. لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله، قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله. فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا. هنالك الولاية لله الحق، هو خير ثوابا وخير عقبا.
Hasbuk. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A cikin wannan yini na ranar Litinin, a watan Ramadan yana da kwana 3, hijira ta 1446 hijiriya, kuma yau muna 3 ga watan 3 shekara ta 2025 miladiya. Wannan shine zamanmu na uku a majalis na tafsiri na wannan shekara a wannan farfajiya ta Savannah Bank da ke cikin birnin Sokoto a arewa maso yammacin Najeriya. Idan ba manta ba, a majalisin baya mun ɗauko a cikin Suratul Kahfi aya ta 32, wacce darasi ne da Allah yake koya mana game da halin mutane guda biyu. Ɗaya Allah ya bashi arziki da wadata, sai ya dinga kuri da takama da ƙafafa da arzikinsa, kuma ya kafirce wa Ubangiji. Za mu ji ƙarshensa. Ɗayan kuma ya zama yana da ƙarancin abin hannu, amma kuma da ƙarshe bai yi nadama ba. To a karatunmu mun kai har izuwa inda shi mutum na farko ya fara faɗan maganganu ga ɗan uwansa. Wada kala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi, ya shiga cikin gonan nan tasa alhali yana mai zaluntar kansa. Gonakin guda biyu ne, amma an ambaci ɗaya saboda ba zai yiwu a lokaci ɗaya shiga gonaki biyu ba. Da abin da Allah ya hore maka na gonaki, to dole sai ka shiga wannan kafin ka shiga wannan. Saboda ka aya a babi na kyautata zance da magana sai aka ce wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi, alhalin kasancewarsa yana mai zaluntar kansa. Ko dai ya zama zaluntar kansa ta hanyar an roƙe shi ya bayar da abin da zai iya bayarwa, ya ƙi bayarwa, da haka ya cuci kansa, ya rasa lada a wajen Allah. Ko kuma ya zama saboda shirka da kangarewa Ubangiji da ya wanda za a ba da labari a gaba, sai zama ya zalunci kansa. Domin dama asalin zalunci shine sanya abu a inda ba nan ne bigiransa ba, kuma mafi girman sanya abu a ba bigiransa ba shine kafirci da shirka. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, yana ba da labarin Luqman, ya bunayya la tushrik billah.
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله.
Na'am.
إن الشرك لظلم عظيم.
Allah madaukakin sarki yake cewa inna shirka la zulmun azim. Haƙiƙa shirka ita ce babban zalunci. Kaga a nan an siffanta shirka da zaluncin da yafi kowanne girma. Saboda kaga a nan shi ma saboda yayi shirka, Allah Maɗaukakin sarki sai ya kwatanta abin da ya yi da zalunci, wa huwa zalimun li nafsi, ya zalunci kansa. Haka zalika kafirci ma, sawa'un kafirci na butulci ko kuma kafirci na ƙeƙashewa da sauya tafarkin Ubangiji, shi ba ana kiransa da suna zalunci, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa: ya allazina amanu anfiqu mimma razaqnakum.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة.
Na'am.
والكافرون هم الظالمون.
Kun ga an ce wal kafiruna humuz zalimuna, ai kafirai su ne a ainihin hakikanin azzalimai. Da haka wa huwa zalimun li nafsihi ay li kufrihi, saboda kafircewar da yayi da butulcewa ni'imar Ubangiji subhanahu wata'ala, kufrani ni'matillahi wa adami taqabbulaha bishukr, bai karɓi wannan ni'imar da godiya ba. Da haka wayannan abubuwan guda biyu duka dalili yana nuna su, wancan dalili na nassi ƙarara, wannan kuma dalili na yanayi. Idan ya zama mun tabbatar da abin da aka faɗa na cewa wayannan mutanen ɗayan ya zo ya roƙi ɗayan ne akan abin da zai iya bashi kuma bai bashi ba, kuma mun kawo dalilai da suke nuna cewa wanda ya haka kansa yayi wa. Qala ma adhunnu an tabida hadhihi abada. To wannan qala, shi mai gona sai ya ce ya kamata ka halarto a zuciyarka cewa wannan cewar ba haka nan kawai ya faɗa ba, sai bayan ya kewaya da shi wannan aboki nasa, duba ka ga nan, kalli can, nan ma ina yin kaza, nan ma ina yin kiwon dabbobi, nan ma ana yin kaji suna yin kwai, nan kuma ina yin noman kaza. Duk ya gama nuna masa. Wataƙila kuma a nan sai ya ja hankalinsa akan to ya kamata ka gode wa Allah akan wannan ni'ima da Allah ya maka, saboda kaga dukiyar nan ba dawwama take ba, kana nan zaka ga ta ƙare. Sai ce ma azunnu an tabi da hadhihi abada, ni fa bana jin wannan dukiyar za ta ƙare gaba ɗaya har abada, ba zai yiwu ba. To shikenan, me yasa ka gafara ka? Saboda gawa ne yayi kuɗin har ya mutu da kuɗin, gawa ne yayi kuɗin har ya mutu da kuɗin, gawa ne yayi kuɗin har ya mutu da kuɗin, sannan ku ce dukiya za ta ƙare, ku kun fiye jawo mutane. Sai ce to shikenan, idan ba ta ƙare ɗin ba ta raka ka har kabarinka, to za a tashi alƙiyama. In aka tashi alƙiyama, abin da kai da kuɗin shi zai amfane ka in na alkhairi ne, in kuma baka yi abin alkhairi ba shikenan. Sai ce to ai wa ma azunnu sa'ata qa'ima, to ai ni ba ma na jin alƙiyaman ma za ta tsaya. Wala in rudittu ila rabbi, to ka kaddara ma ta tsaya din, idan aka komar da ni zuwa ga Ubangiji na, la ajidanna khairan minha munqalaba, na yi rantsuwa akan sai na samu mafi alkhairi daga wannan dukiyar da na rasa. Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki zai bani dukiyar da tafi dukiyar da na rasa a nan duniya. Mecece dukiyar tasa? Su ne waɗannan gonakin guda biyu. Shi yasa Nafi'u da Ibn Kathir da Ibn Amir Ashami suke karantawa la'ajidanna khairan minhuma munqalaba, lallai zan samu khairan minhuma, wato abin da ya fi waɗannan gonakin nawa guda biyu da na rasa, munqalaban, a matsayin abin da yake makoma. Don haka kar ka ji komai, kar ka nuna damuwarka akan halin da nake ciki. Don haka ni ina da tabbashin cewa ƙarshen al'amarina, aqibatu amri shine ma'ana munqalaba, aqibatu amri shine wujudu khairan mimma faqattu, zan samu mafi alkhairin abin da na rasa. To qala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiruhu, to sai abokin nasa ya bashi amsa, ya gaya masa, wa huwa yuhawiru, a lokacin yana bashi amsar abin da ya faɗa. Mun faɗi muhawara shine musayar zance, kamar yadda muka kawo baitin Antara: law kana yadri mal muhawara tushtaka wala kana law alima al kalama mukallimi. Wa qala lahu sahibuhu, sai shi abokin nasa ya ce masa, wa huwa yuhawiru, yana mai masa da amsa: akafarta billazi khalaqaka min turab, Yanzu zaka kafircewa Allah ubangijin da ya halicce ka min turabin, daga turbaya. Me ya kawo maganar kafirci a nan? Saboda ya yi inkarin tashin alkiyama, wanda wannan dalili ne akan cewa barin musulunci yana yiwuwa da Musa ɗaya daga cikin abubuwan da ya zama wajibi kar a Musa su a musulunci. Wanda duk ya kafirce da sallah, to ya kafirce da Allah gaba ɗaya. Wanda ya kafirce da zakka, ya ce shi gaba ɗaya ya cire zakka daga cikin musulunci, to ya kafirta, ya bar musulunci. Saboda mai Allah maɗaukacin sarki ya ce, ya yi lazina amanu dukhulu.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان.
Na'am.
إنه لكم عدو مبين.
Kaga Allah ya ce, ya ku wanda kuka yi imani, ku shiga cikin addinin musulunci. To ka fatan ɗin nan ko ya zama dai a wato yana ta'allakuwa da musuluncin, ma'ana duk abin da yake musulunci ne, kakka zaɓi wani ka ce ba za ka yi wani ba. Haka aka ce musulunci ne da aƙidar da ibadar da mu'amalar duka da musulunci za ka yi. Da haka ba zai yi wa a ce kai a kujerar mulkin ka Fir'auna, sannan a cikin gidanka Musa, ba zai yi ba. Ba zai yi a ce a siyasarka kai ɗan iska ne, a masallaci kuma kai ahli sunna ne. A'a, ba zai yi a kasuwa kai azzalimi ba ne mai cutar mutane, kuma an zo masallaci da kwamiti kuma ka dinga zazzara ido ce ku ne, ai ku ne sunna, ku ne asalin addini. To ya kamata har a kasuwar kama ka nuna cewa ku ne asalin addini. Udkhulu fi silmi kafa. Da aka kafirce wani ɓangare na musulunci, kafirce ragowar musulunci ne. Haka zalika a wannan shi yasa sayyidina Abubakar ya yaƙi wa'anda suka ƙi ba da zakka. Har Sayyidina Umar yake cewa, ya za ka yi ka yaƙe su bayan sun yi kalmar shahada? Sai na Abubakar ya ce, wallahi ba zan ƙyala duk wanda ya raba tsakanin sallah da zakka ba, domin Allah yana haɗa su a koyaushe. Na rantse da Allah, law mana'uni iqalan, da za su ƙi bayar da 'yar igiyar da ake ɗaurewa raƙumi gwiwarsa don kar ya gudu, iya wannan igiyar kawai wacce Balarabe yake ɗaukar ta ya sanya ta a kansa ta zama kamar kwarkwaro, in ya tashi kuma zai sakale, zai ɗage wuyan ƙafar raƙumi ya sakale ta da wannan igiyar. To da iya ita ce kaɗai abin da ya zama wajibi su bayar, sai suka hana, suka ce ba za su bayar ba, wallahi sai na yaƙe su akan haka. To a nan shi ba wannan bawan Allah ya ce bai yadda da alƙiyama ba. Wanda kwa duk bai yadda da alƙiyama ba, to ya kafirce wa Allah kuma bai yi imani da Allah. Rashin yadda da alƙiyama kuma shine inkarin zuwanta, wa bittali inkarin abubuwan da suke suna cikin lawazim na alƙiyama. Wani mutum ya ce bai yadda da siraɗi ba, shi babu wani siraɗi. Kamar mutum ya ce bai yadda da kwanciya a kabari ba, kawai da mutum ya mutu, bai yadda da alhayatul barzakhiyya ba, cewa za a tashi mutum a kabarinsa a yi masa tambayoyi, a azabtar da wanda bai yi imani da Allah ba, a ni'imtar da wanda ya yi imani da Allah, ya ce bai yadda ba, to shi ma wannan kafircewa Ubangiji. To ya ce, wa ma adunnu sa'ata qa'imatan wala in rudidtu ila rabbi la'ajidanna khairan minha munqalaba. Qala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiru, akafarta billazi khalaqaka min turabin? Yanzu Allah da ya halicce ka daga ƙasa, tunda ya samar da babanka Adamu daga ƙasa, turab ƙasa kenan, kuma daga ita aka sa mala'ika ya je kwaso nau'o'i na ƙasa, wani nau'in mai sauƙi, wani nau'in mai tsauri, wani ja, wani baƙi. Da aka cakuɗa aka gina taɓan da aka yi annabi Adam da shi. Shi yasa sai 'ya'yan annabi Adam suka zo a yanayi iri daban-daban, kamar yadda ya tabbata a hadisi. Da ita aka kwaɓa aka yi mutum mutumi na annabi Adam, kamar yadda yake cikin ingantaccen hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Anas ibn Malik, Yake cewa lokacin da Allah ya kwaɓa halittar Annabi Adam, to ya bashi ma sha Allah tsawon lokacin da Allah ya iso i bashi, sai shaidan ya zo. Da ya zo sai ya ga akwai baki, akwai dubura a jikinsa. Falamma ra'ahu ajwafa alima annahu khalqun la yatamalak. Da ya ga Annabi Adam yana da ciki, yana da baki, yana da farji, sai ya ce to wannan za a iya rinjayarsa, ba zai mallaki kansa ba. Kaga an kwaba halittar Annabi Adam daga yumɓu, ƙasa ce samfurin yumɓu, taɓo kenan. Sa'an nan kuma aka gina shi, ginin da aka yi masa sai ya tashi kamar kasko, salsal. To shi wannan kaskon irin wanda idan aka ƙera tulu ko kuma tukunya ko randa da ake zuba ruwa ko talle da ake miya da ita, idan aka ƙwanƙwasa yumɓun za ka ji yana ƙara. To shine salsal, yana da ƙara haka. To haka aka gina Annabi Adam da shi, sannan Allah sai ya busa masa rai. To duk wani wanda aka samar a cikin bil'adama, to an samar da shi ne daga Adamu da Hawwa'u. To da haka za a iya komawa zuwa ga asalinka a ce an halicce ka daga ƙasa. Summa min nutfatin. To kafin ma a je nan, shi maniyin da ake samar da kai da shi ai yana faruwa ne sakamakon abincin da su iyayen naka suka ci. Shi kuma abincin ana samo shi ne daga ƙasa. Har yanzu dai halittarka ta sake koma zuwa ga ƙasa. Summa min nutfatin, sannan da muka tashi sanya sunna da ƙa'ida ta samar da ku, sai muka samar da ku ta hanyar ɗigon mani, wanda wannan ɗigon mani ba zai ka iya ganin guda ɗaya ba, sai dai ka ga miliyoyinsa, wanda wannan miliyoyin kowanne ɗaya yana da rayuwa, wanda Allah Maɗaukakin Sarki yake ƙaddarawa mahaifi namiji ya kawo nasa gudunmawar. Idan ya shigar da shi a cikin mace, to wannan ɗigon, don ɗigunguna ne da yawa na maniyi, kowane ɗigo kuma yana ƙunshe da miliyoyin maniyi, alhayawanatul manawiyya. Su kuma za su dinga yin safara har sai sun je inda a nan shi kuma na macen yake, domin na macen zuwa ake a tarar da shi. Idan aka tarar da shi, za su dinga dukansa suna dawowa, su dinga dukansa suna dawowa, saboda shi na macen a zagaye yake, gaban samfurin kuri haka na macen yake. To wa'annan a wannan tafiyar da za su yi zuwa su riski inda na macen yake, kwaikwayen macen yake, kusan gaba ɗayansu suna halaka. Wa'anda suke yin saura ba su da yawa. To idan suka yi saura, wa'annan da suka yi sauran wanda ɗaruruwa ne ko kuma ƙwayoyi ne, kama ce 600 ko wani abu mai kama da haka cikin abin da masana suka faɗa, sai su yi ta ƙoƙarin musabaƙar dukan shi wannan ƙwan na mace har izuwa lokacin da za a samu guda ɗaya ya shige. To lokacin da guda ɗaya ya shige, to raguwa gaba ɗaya sai su haƙura, su kuma sai mace ta zubar da su, ta fitar da su ta inda mace take fitar da abin da ba zai mata amfani ba raguwa a jiki. To wannan na namijin da na macen idan suka haɗu gaba ɗaya, su ne nutfa ɗin. To su kuma a nan ba a nan ne ake girka tukunyar halittar ba. Daga nan sai sun yi tafiya zuwa ga ta tashar mahaifa, qanatun rahim, abin da ake kira fallopian tube, tafiyar da za ta kai kamar santimita 5 cikin abin da aka ambata. To a wannan tafiyar Allah yana sane da takun da suke yi, wanda in Allah ya ga dama tun daga nan sai ya kaddara temperature da za ta fi ƙarfin sinadarin halittarsu sai su mutu. Amma Allah yana sane sai ya bar su har sai sun je inda a nan ne za a fara samun marhala ta ciki. To daga nan zai yi saura a matsayinsa na nutfa har tsawon kwana 40, kamar yadda hadisi Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa. Daga nan sai ya zama alaƙa, zai ya zama gudan jini kenan, abinda Bature yake cewa clot. To daga nan kuma sai ya zama mudgha. To a wannan marhalar tasa ta alaƙa da mudgha, yana curewa, yana dunkulewa, yana canja yanayi, ya zama nutfatun amshaj. Daga nan zai zama wani abu mai kama da mulberry, kamar morula, ya zama blastula, sannan ya zama embryo.
Daga nan bayan ya kakkasu biyu, ya koma huɗu, ya koma takwas, ya koma 16, ya koma 32, ya koma 64, a haka a haka a haka sai ya zama adadi masu yawa. To daga nan sai a fitar da cells da ƙwayoyin halitta. Wannan ƙwayoyin halittun su ne suke haɗuwa, na kunne su yi ɓangaren kunne, na ido su yi ɓangaren ido, na baki ya ɓangaren baki, duk sai a samar da komai na halittar. To khalaqaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawwaka rajula. Tazarar da take tsakanin turab da nutfa tazara ce mai tsaho, mai tsayi. Daga nutfa zuwa sawwaka rajula tazara ce mai tsayi. Akwai ilmai masu yawa waɗanda aka ware ake nazari. Wajen sawwaka sannan Allah ya daidaita ka rajulan, ka fito zartan namiji. Kalmar rajul fi muqabili almar'a sai ya zama namijin almar'a ne, amma kuma ana cewa rajulun ana nufin kamilin mutum ko da mace ce, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul jin, wa innahu ko wa annahu kana rijalun.
وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن، يعوذون برجال من
Tawagar manya cikin mutane, baligai masu hankali, shi yasa ka ce rijal, a cikin su hadda mata. Ya'udhuna, suna neman kariya, bi rijalin minal jinni, da wa'yansu tawagar manya cikin aljanu. Sai ya zama namiji ko mace idan za su huce daji ko jeji ko za su wuce wani waje da yake akwai ban tsoro a ciki, sai su ce muna neman tsarin shugaban wannan wuri akan ya tsare mu daga fitina da sharrin na ƙasa da shi. To wannan ko mace ce ta faɗa ko namiji ne, shirka ne. To ana an ce rijalun minal insi, kuma can aka ce rijalun minal jinni, ba wai dan aljinnu kulluhum rijal. To da haka nan sun masawwaka rajulan, sannan Allah maɗaukacin sarki ya daidaita ka a rajulan, sai gashi ka fito mutum. To wanda ya maka haka, taswiyar ɗan adam kaɗai ta isa ta sa mutum ya sallama wa Ubangiji subhanahu wata'ala. Saboda sanda Allah yake gina ɗan adam, ba abin da yake nemowa daga wani waje, ba wasu spare parts, wasu abubuwa wanda sai an ɗauko su sannan a ɗaura a haɗa a ƙara sayin ɗan adam, sawa'un fari ne ko ja ne ko baƙi ne. Kuma da Allah ya tashi don sauƙaƙe mana al'amura, sai ya zama duk inda kake mafi yawancin mutanen da suke rayuwa a wannan wajen irin ka ne mafi yawa. Yanzu mafi yawan 'yan Najeriya baƙaƙe ne. Mafi yawan 'yan Najeriya dogonsu, dogayensu, tsayinsu yana kusan daidai da juna, gajerunsu tsayinsu yana daidai da juna. Sannan duk da muke baƙaƙe ɗin, amma sai ka ga baƙin wannan ya ɗan sha bamban da na wannan. To a haka ɗin wannan da baƙinsa ya sha bamban da wannan, wannan akwai ire-irensa, wannan ma akwai ire-irensa. Yanzu idan ka ɗau baƙin Najeriya, ka ɗau baƙin Senegal, sai ka ga suna da ɗan bambancin yanayin launin fata. Kuma in ka ɗauke su, ka ɗauki baƙin kudancin Sudan, sai ka ga shi kuma nasa baƙin daban. Yanzu akwai mutumin da ka ga ma ya keɓance su da irin tasu halittar wacce ta dace da laruran mace, wanda da a ce namiji ne aka yi masa irin wasu nau'o'i na halittun mace, da wata ran namiji ba zai iya fitowa cikin jama'a ba. Shi yasa idan aka samu a irin abin da suke cewa ambiguous genitality, kamar mutum ya zama hermaphrodite, mata maza, ko kuma kamar da Hausa za mu iya cewa ya zama mata maza, ko ya zama mai waɗansu nau'o'i irin na mata wanda ba na maza ba, sai ka ga yana ta'azzara ya shigo cikin mutane. To amma wannan kaga larura ce. Allah ya yi mana taswiya, ya mana ciki a inda ya dace, ya yi mana gaba, ƙirji kenan muke cewa a Kano, a inda ya dace, kuma ya yi mana wuya a inda ya dace, ya yi mana kai a inda ya dace, ya yi mana kafafuwa da hannaye a inda ya dace, ya yi mana baya da abin da yake riƙe da baya, ya nau'anta substances, abubuwan da suke cikin jikinmu, ya yi nama, ya yi ƙashi, ya yi jijiya, ya yi ɓargo, Ya yi jini, ya yi ruwa duka a jikin ɗan adam. Sawwaka rajulan. Sanda Allah ya tashi yin haka, bai nemi taimakon kowa ba. Kai da kanka ma bai ma baka zaɓi ba, sai ya yi ka a irin tsarin da kake buƙata. Kuma da ya gama gina ka, ya gama tsara ka, ya kuma ya kawo ka duniya, to sai ya kuma ɗauki ɗawainiyar ci gaba da raya ka. Tun a lokacin da garkuwar jikinka ma ba ta kai ƙarfin da za ta iya faɗa da cututtukan da za su iya satar hanya su shigo ba ta hanyar nonon uwa ko ta hanyar iskar da kake shaƙa, sai zama shi da kansa Allah yake baka tsaro. Immunity din naka daga Allah yake. Kuma sa'an nan sai Allah ya ƙara wa mahaifiyarka wani ilimi na daban wanda da ba ta da shi, shine ilimin kula da jariri, wanda ko uba ba shi da shi yawanci. Za ka gare ba magana kai ba, amma in kai kuka tana gane cewa kukan ciwon ciki ne, ko kukan yunwa ne, ko kuma kukan so a saurare ka ne. Kaga tana iya fassara dukkan wani motsi naka. Wata ran ma tana bayi, tana ban ɗaki a karmakumullah, za ta jiyo kuka. Ita daga jin kukan Allah ya kimsa mata, ta gane me kake so, za ta ba da umarni daga nan ta ce a yi kaza, in an yi kuma sai ka daina kuka. Wa yake maka haka? To me isa za ka saki haƙƙin Allah, za ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba wani wanda bai iya maka wannan ba? Ka a kafarta billazi khalaqaka min turabin. Lalle kwa ɗan adam ka cika butulu. Shi yasa Allah madaukakin sarki da kansa yayi magana irin magana ta mamaki da al'ajab, ya ce ya ayyuhal insanu ma gharraka.
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم.
Na'am.
الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك.
Allah ya ce ya kai ɗan adam, me ya ruɗe ka ne game da Ubangijinka? A ganinka bai cancanci kai masa abin da ya ce kai masa ba? Alkarim, wanda yake mai karamci, cikin karamcinsa allazi khalaqaka, shi ya samar da kai bayan da baka, fasawwaka, ya ƙera ka. Da ya tashi ƙirar ka, ba a taɓa yin kuskure a wajen ƙiran mutum an yi idanuwansa a ƙeya ba. Ko kun taɓa ganin wani ɗan adam idanuwansa a ƙeya, shi an manta da aka tashi wajen finishing sai ba a yi daidai ba? Ko kuma a ce wani an yi gaggawa aka halicce shi ba tsaga baki ba? Ba a yin haka. Duk wani disorder da kaga an samu, to along the way aka samu disorder din, amma ba wai halitta Allah ce taka ba. Kamar yadda ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim, hadisin Abu Huraira, Allah ya kara yadda a gare shi, yake cewa kullu mauludin yuladu ala alfitra kama tuntujul bahimatu bahimatan jam'a hal tuhissu fiha min jad'a. Kamar ko dabba ce ita ma a haɗe ake yin halittarta, ba ka samun wata ta zo da kunnanta a yanke, sai dai a wurin haihuwa ne aka samu wata disorder, amma dai Allah yana halittar ɗan adam a cike. Fa'adalaka ko fa'addalaka a wata ƙira'a, Allah ya daidaita ka, ya zama bai yi kafaɗarka ta dama ta fi tsayi fiye da kafaɗarka ta hauni ba, sai ya zama da damanka da hagunka ka samu well balancing, ba ka tafiya a shagide, akwai well balance, akwai alignment, komai daidai kake. To shine ke cewa a kafarta billazi khalaqaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawwaka rajulan lakinna, sai dai ni da nake maka maganar nan, ai lakin ana huwallahu rabbi, Allahn da ka kafircewa ni shine Allah Ubangijina. Wala ushriku bi rabbi ahada, bazan taɓa yin shirka in haɗa bautar Ubangijina da wani ba. Walaula idh dakhalta jannataka, kai ma ina ma dai sanda ka shiga cikin gonan nan taka, dama da ka kai ni gonar muka shiga, na ganta ka ganta, da ka tsinci kanka a cikin wannan gonar, ba wannan tunƙahon kai kake cewa ma azunnu an tabi da hadhihi abadan wa ma azunnu sa'ata qa'imatan ba, da ma ba haka kai ba. Ina ma dai kulta cewa kai ma sha Allah la quwwata illa billah, da ma wannan addu'a ka karanta. In tarani, dan kana gani na, ana aqalla minka malan wa waladan, Ni na fi ka ƙarancin dukiya, na fi ka ƙarancin 'ya'ya, shi yasa har a gabana baka ji kunya ta kake faɗan wannan abu ba. To ganin nawa da kake yi a haka, ai Allah ne baka. Fa asa rabbi an yutiyani khairan min jannatika, ni ma ya kusata ina fata kuma Ubangiji ya bani arziki wanda ya fi alkhairi fiye da gonakin nan naka ko gonan nan taka. Idan ya bani, ni kuma zaka ga yadda ake gode wa Allah. Zan gode wa Allah dan ka gani ka ga ba tunƙaho ake yi da dukiya an samu ba, godiya ake wa Allah. Wa yursila alaiha husbanan, ko yursila alaiha husbanan. Sannan kuma Allah ya kusata ya tura wata jarrabawa da ake sa rai, ai allati tuhsabu husbanan, jarrabawar da ake sa rai ake zato. An kira ta da suna husbanan ne li'annaha tuhsabu, saboda ana zatanta, ana zaton za ta zo kuma za ta faru. Wannan jarabawa ko dai ta zama tsawa, ko ta zama gobara, ko ta zama girgizar ƙasa, duk wani abu da zai iya samun gonar, to ya kusata Allah ya tura wa wannan gonar shi wannan abu. Wa yursila alaiha husbanan minas sama'i, wannan husbanan din zai faru daga sama ne. To kaga idan tsawa ce dama daga sama take zuwa, idan gobara ce zai zama daga sama Allah zai aiko da ita, in girgizar ƙasa ce to sababin nata shi ma zai faru daga sama ne, sai kuma ƙasar ta girgiza. To amma da gani dai ba girgizar ƙasa ba ce ba, saboda abin da aka faɗa a gaba, kuma watakila akwai abin da ke nuna ba wuta ba ce. Sai ke cewa fatus biha sa'idan, sai kuma wurin naka ya zama ƙasa zalaƙan, wacce take ƙeƙasashiya, wacce babu wato babu hakukuwa a cikinta, ma'ana babu ciyawa, babu tushiya, babu bishiya ko ice, duk gaba ɗaya haka za ta zama. Shine zalaƙan, kamar ma mutum ya iya yin sufa ya zame a cikinta. To kaga idan girgizar ƙasa ce, ƙasar ba za ta zama haka ba, saboda idan aka yi girgizar ƙasa, ƙasa ba ta zama sa'idan zalaƙan. Haka zalika idan wuta ce ta ƙone ma wajen, to ba zai zama sa'idan zalaƙan ba. Aw yusbiha ma'uha ghauran, ko kuma ruwan da kake takama da shi, kake kuri da shi, sai ya wayi gari gaba ɗaya ya kafe. Ghauran ay gha'iran, min babu itlaqi al-masdar wa iradatu imma ism al-fa'il aw ism al-maf'ul, kamar yadda yake cikin hadisin Bukhari da Muslim na ummuna Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, tace Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun ay mardudun. Haka kaga nan an faɗi masdarun da ma'ana ismu maf'ul, kuma ana faɗan masdar da ma'ana ismu fa'il, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratu Hud: qila ya Nuhu innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayru salih, innahu amalun ghayru salih. Lalle shi ɗan naka ay amilun ghayru salih, yana aikata aikin da ba daidai ba, amma sai aka ce amalun ghayru salih. Akan ce hadithun, ana nufin ai sahibu hadisin kenan ko. Samautu ilaiha ba'da ma nama ahluha sumu wa hababil ma'i halan ala hali, faqalat sabaka Allahu innaka fadihi alasta tara as-summara wan nasa ahwali, halaftu laha billahi halfata fajirin lanamu wa ma in min hadithin wala sali. Jibril Qais ko ya ce halaftu biha billahi halfata fajirin, na dinga mata rantsuwa da Allah irin rantsuwar 'yan iskan da ba ruwansu da ƙarya a cikin rantsuwa, amma sun yi ba kafara za su yi ba. Yana cewa lanamu, mutanen da kike tsoro sun yi bacci, wa ma in min hadithin, ai ba wani sahibu hadisin, ai muhaddithun wala sali, ko wanda ke jin ɗumi. To Allah ya ce wa yursil alaiha husbanan min as-sama'i fatusbiha sa'idan zalaqan aw yusbiha ma'uha ghawran falan tastati'a lahu talaban. Kaga idan haka ta faru, falan tastati'a lahu talaba, to kuma ba za ka iya nemo ruwan ba, sai ka zo kai ta nema ka rasa, domin Allah maɗaukacin sarki ya saukar da ikonsa akan ita wannan gona. Ay lan tastati'a talaban lil ma'i aw hilatan liraddihi, ba za ka samu wata dabara ta dawo da ruwan ba, ya tafi kenan.
Wannan shine wa'azin da ya masa, amma kuma bai ji wa'azin ba. A cikin wa'azin akwai kwaɗaitar da shi zuwa ga zikirin da ya kamata ya yi wanda zai tabbatar masa da ni'imar, shine ma sha Allahu la quwwata illa billah. Lafazin ma sha Allahu la quwwata illa billah, Imam al-Qurtubi Allah ya ji kansa da rahama ya ce abin da ake nufi shine wannan gonar abin da Allah ya so ne, ba abin da ni na so ba. Sai ya zama ma ai hadhihil jannatu, sai ya zama ma ɗin nan waqi'atun mawqi'al muftada, ai hadhihi aljannatu, wannan gonar, ma sha Allahu, abin da Allah ya so ne. La quwwata, ba wani ƙarfi da zai iya saka ka mallaki irin wannan gonar, illa billahi, sai dai fa ka hada da Allah ka nema a gurinsa. To abin da ya kamata ka ce kenan. A Zamakhshari a cikin Alkashaf yake cewa ita wannan magana a nutsi sosai zai yi wa abin da take nufi shine ma sha Allahu, ai allazi sha Allahu, abin da Allah ya so. Sai zama ma ce mausuliya fi mahalli arraf, gaba ɗaya jumlar fi mahallin raf'i muftada. Al wannan shubuhu jumla ɗin wacce take as-silatu wa ma dakhala alaiha fi ta'wil shine muftada. Ai allazi sha Allahu, abin da Allah madaukakin sarki ya so. To ina khabar ɗin? Sai malamai suka ce shi Zamakhshari sai caye ai al'amru alladhi sha Allahu huwa alladhi yakunu, shine yake kasancewa, huwa alladhi yastaqirru, shine yake tabbata, ba wai abin da na raya a zuwanci sai an yi maka bincike ko ka yi bincike akan to wannan idan aka yi wannan investment din me za a samu, wani irin asara ake tunanin za ta faru, yaya yanayin kawo kayan, ya yanayin siyar da su, ya yanayin risk, ya za a yi managing din risk. Duka idan ka tattara za ka samu natija. Wannan natijar da ka samu da ilimin da kake da shi ba shi ne zai sa ci gaban ba, sai abin da Allah ya so ne zai tabbata. Shi ne ma'anan masha Allah. Lokacin da za ka faɗa ka dinga ƙaddarawa a zuciyarka ga abin da kake faɗa. Ko kuma in ji Zamakhshari ya ce watakila ya zama ma ɗin nan sharɗiya ce, ma sha Allahu kana, abin da Allah ya so shi yake faruwa ya tabbata ya kasance, wa malam ya sha lam yakun, wanda kuma duk Allah bai so ba zai kasance ba. Don haka da kake cewa ma azunnu an tabida hadhihi abada, kuma da kake cewa wala irudtu ila rabbi la ajidanna khairan minha minhuma munqalaba, wannan abin da kai ka so ne, amma ba shi ne zai faru ba, abin da Allah ya so ne zai faru. Da kace ma azunnu an tabida hadhihi abada, bari ka gani akan idan ka ma gonar ta kare, in yaso sai mu ga ta ma azunnu. An fahimta? Ma azunnu an tabida hadhihi abada. To ita wannan ma sha Allahu la quwwata illa billah, ai la quwwata ala shay'in illa bi i'anati llahi li. Ba ni da ƙarfin yin wani abu sai Allah ya taimake ni. Allah ka taimake ni, ka ba abin da kake cewa kenan. Wa min zalika, daga cikin abubuwan da sai Allah ya taimake ni kuma sai da ya taimake ni shine insha'ul jannataini. Wa'annan gonakin guda biyu ai sai da Allah ya taimake ni suka faru. Mutum nawa ne kafin ni suka fara harkar gona amma ba su samar da gona irin wannan ba? Akwai mutumin da 'ya'yansa sun mallaki biliyoyin kuɗi, suka zaunar da shi a gida suka ce ka daina komai, duk abin da kake buƙata na rayuwa har aure in kana buƙata za mu ƙara maka, kuma suka ƙara masa aure. Kuma yara ne da dukkansu ba su kai shekara 30 ba. Wannan na baku labarin da na sani ne. Suke ban labari suka ce mahaifinsu ya ce tun da yake a rayuwarsa yake neman kuɗi amma bai taɓa aje miliyan 10 a rayuwarsa. Ga 'ya'yan da ya haifa a cikinsa kuma sun zo sun tara miliyoyin kuɗi, biliyoyin kuɗi ma gaba ɗaya ya zama a rayuwarsa baya juya komai, sai dai ya ci ya sha, ya tafi hajji, ya tafi umara, ya ce a ba wannan kaza, a ba wancan kaza, duk abu na rayuwa an tanadan masa. Ashe kenan ba ƙoƙari ne yake sawa a samu kuɗin ba, in ƙoƙari ne shi ya haife su gaba ɗaya, kila ma sun gado ƙoƙarinsa, amma kuma sai Allah ya ba su, shi kuma bai ba shi ba.
Mun gani a siyasa da yawa, za ka ga mutum yana da ubangida a siyasa, ubangidan ya buɗa wa yaron nasa, yaron nasa kuma ya kai ƙololuwar da ubangidan ma in yana so ya gan shi sai ya nemi izini, ba kuma lallai ya samu ba. Wannan yana faruwa a koyaushe. Don haka duk abin da kake so, to roƙi mai shi ɗin, shine Allah. La quwwata illa billah. Wannan zikirin ma sha Allahu la quwwata illa billah yana ɗaya daga cikin zikirai na tabbatar da ni'imar Allah maɗaukakin sarki a kanka. Al-Imam Abu Ya'la al-Mawsili ya rawaito a cikin Musnad, da Ibn Mardoya a cikin At-Tafsir, da Imam al-Baihaqi a cikin Shu'ab al-Iman, da Imam at-Tabarani a cikin Al-Mu'jam as-Saghir wal Mu'jam al-Awsat bi sanadin fihi da'af. A cikin isnadinsa akwai Abdul Malik ibn Zurara, shi kuma da'ifi ne, amma ma'anar hadisin tana da inganci. Daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa Allah madaukakin sarki bai taɓa yin ni'ima ga bawansa ba ta hanyar bashi iyalai da dukiya ko kuma 'ya'ya, kuma sai ya ce masha Allahu la quwwata illa billah. Duk wani mutum da Allah ya masa ni'ima ta 'ya'ya ko ta mata ko ta dukiya, in ya tuna ya ce masha Allahu la quwwata illa billah, to wannan mutumin ba zai yi wufa ya rafihi afatan, ya ga abin da zai bakanta masa rai a cikin wannan dukiyar tasa ko iyalinsa. Dunal maut, sai dai fa mutuwa, ita kuma dole ce. Saboda haka duk sanda ka ga wani abu na ni'ima da Allah ya baka, ce ma huɗu. Yake cewa da ya je gidan Wahab ibn Munabbih, sai ya ga a ƙofar gidan an rubuta masha Allahu la quwwata illa billah. To da haka Imam Malik yana ganin cewa babu laifi, inji Malik ibn Anas, Allah ya ji kansa da rahama. A wannan inji Ashhab ibn Abdul Aziz al-Misri, ɗalibin Malik wanda ya rasu shekara ta 204, yake cewa Malik yake cewa yanbaghi li kulli man dakhala manzilahu an ya kula hadha. Ya kamata duk wanda ya shiga gidansa, in ka shiga gidanka kaga irin baiwar da Allah ya maka a cikin gidanka, ce masha Allahu la quwwata illa billah. To shi Ibn Wahab, ɗalibin Imam Malik, shine ke cewa ya gani a ƙofar gidan Wahab ibn Munabbih al-Anbawi al-Yamani an rubuta masha Allahu la quwwata illa billah. Sheikh Muhammad ibn Salih al-Usaimin, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin Fatawa Nurun ala Dar yake cewa fa idza ra'a al-insanu ma yu'jib insanu ma yu'jibu. Haka zalika idan mutum ya ga abin da ya burge shi, sawa'un abokinka ne ya sa tufafi masu kyau, ko kaga 'ya'yansa kyawawa, ko kaga wata mace kyakkyawa a cikin dangi ko a hanya, ko kuma kaga wani mutum Allah ya hore masa wata ni'ima, ko abin hawa ko tufafi, ko kuma kaga wani mai ƙwaƙwalwa ya zuba wani karatu ko wani abu da ya firge kai, ƙayatar da kai, to abin da ya kamata ka yi a wannan lokacin shine wa khafa min hasadil aini, kuma sai mutum ya ji tsoron kar ya je ƙyashi ko kuma kambun baka ya fada cikin wannan ganin da ya yi, to ya hanzarta ya ce masha Allahu tabarakallah. To in Allah ya da idan ya faɗi haka, hatta la yusabal mashhudu bil ain, dan kar wanda ka kalla din aje kambun baka ya faɗa masa. Wa kadhalika idza ra'a al insanu ma yu'jibuhu fi malihi, haka zalika idan mutum ya ga abin da ya burge shi a cikin dukiyarsa, falyaqul, to abin da ya kamata mutum ya ce masha Allahu la quwwata illa billah, li alla ya'jaba bi nafsihi, saboda kar ya je ya burge kansa, wa tazhu bihi nafsuhu, kuma kada zuciyarsa ta sa shi ya huce gona da iri, ya dinga jin kafafa game da wannan dukiyar da ta burge shi. Fa idza qala ma sha Allahu la quwwata illa billah faqad wakala al-amra ila ahlihi. Da zarar ka faɗa haka, to ka jingina wa Ubangiji wanda shine dama ya dace da al'amarin, tabaraka wa ta'ala. Kuma wannan gaskiya ne. Masha Allah da tabarakallah da la haula wala la quwwata illa billah gaskiya suna taimakawa ƙwarai da gaske wajen tsare a faduwar kaddara ta kambun baka. Shi kambun baka Wani abu ne na ajizantaka ta ɗan adam, ba wasu mutane ne aka ware su aka ce ban da wane da wane ba. In dai kai ɗan adam ne, to zai yiwu akwai sinadarin kambun baka a tare da kai. Da ka zuba wa abu ido ya haɗu da zuciyarka ta kyautata abun ko ta munana abun, to wannan ƙaddarar ta Ubangiji zai yiwu, ba a ce dole ba ne, amma zai yiwu ta iya tashi ta faɗa wa wannan abin, sai kuma ya samu matsala. Idan ya zama sahabban manzo Allah soma a cikinsu an samu mai wannan, kuma ba maita ba ce. Akwai maita a Hausa, ita wannan wani abu ne na al'ada wanda manya-manyan manazarta kamar Profesa Bunza, Allah ya ƙara masa lafiya, suna da nazarce-nazarce masu kyau akan abin da ya shafi maita. Wani abu ne wanda yake kama da tsafi da siddabaru da wani abu na al'ada. Amma wannan wanda shari'a take magana, in ka ce masa maita, to sai dai in ka yi aran kalma dan a gane, saboda ko wanda in ba maita ka ce ba zai gane ba. Amma irin wannan na mayu da ake cewa suna yin kaza na mayu, za ga yawanci ai kamar ana mamai da mutum ya iya zama mayan. Akwai kuma abin da canfi ne na mutane, ba gaskiya ba ne. Wanda kuma yake gaskiyar, za ka ga da yawa akwai nau'i na sihiri da kulumboto a cikinsa, har wata kankara ake fito da ita. Amma ba wani ɗan adam da za a ce wai yana ganin kurwa. Tukunna mecece kurwar? Wai yana ganin kurwar wane, zai iya kama wane ya kashe shi, zai iya kuma tashin wane, to ya zama Allah kenan. Amma akwai tsatsibe-tsatsibe wanda sun shallake hankalin mutum, sai wanda ya san abin ya iya shi yake iya bayani a kai. Wannan tabbas duk wanda yake rayuwa a ƙasar yankinmu, ba wai Bahaushe ba kawai, a ƙasar Hausa, na ce ƙasar Hausa an sani, su ma can kudancin Najeriya suna da irin nasu. Kowace al'umma ma tana da irin nata da irin yadda take canfa abubuwanta. To shi wannan ka ga abu, da zarar ka gan shi ka ce masha Allah tabarakallah, ko ka ce masha Allah la quwwata illa billah. Insha Allah wannan zai zama kandagarki ne da kuma rigakafi na kada wata jarabawa ta afka wannan abin. Hadisi ya tabbata a cikin Sunan Ibn Majah da Musnad al-Imam Ahmad da Al-Muwatta ta Imam Malik. Al-Imam Ibn Sunni ya rawaito a cikin Amalul Yawmi wal Laila, Al-Hakim a cikin Al-Mustadrak bi sanadin sahih. Hadisin Al-Sheikh Al-Albani, Allah ya ji kansa rahama, ya inganta shi daga Abu Umamata ibn Sahal ibn Hunayf, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa wata rana Amir ibn Rabi'a ya huce, sai ya ga Sahal ibn Hunayf yana wanka. To kun san tun da inda za a shiga a yi wanka ba wai rufaffen ban ɗaki ba ne, ba bayi ne rufaffe ba, makewayi ne dai kawai da mutum zai kewaya. To shi Sahal ibn Hunayf kyakkyawa ne, masha Allah tabarakallah. To yanayin fatarsa tana da kyau. To a iya zamansa da Amir ibn Rabi'a bai taɓa ganin fatar jikinsa ba, tunda namiji ne shi ma namiji ne, wataƙila yana kiyaye mayafinsa baya bari ya faɗi. To amma ya shiga makewayi zai watsa ruwa, sai ya cire kayansa. To wataƙila abin da ya kare shi a makewayin ya kare iya ƙugunsa ne zuwa ƙasa, in ya tashi za a iya hango bayansa. To shi Sahal ibn Hunayf sai ya hango bayansa, sai da ya hango sai ta yi ma ra'aitu kal yau wala jilda mukhabba'a. Ni kan tunda nake ban taɓa ganin mutum mai kyakkyawar fata yadda ka san amarya da aka yi mata gyaran jiki ba irin ka. To wannan kalma da ya faɗa sai kaddara ta faɗa mata. Ana nan kawai sai shi Sahal ibn Hunayf ya faɗi, sai ya suma, idanuwansa ya kakkafe. Ba kuma an ji sanda shi Amir ibn Rabi'a, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya faɗi wannan kalma. Aiko sai aka garzaya aka tafi wajen manzo Allah aka ce ya Rasulullah, adrik Sahalan sari'a, ai maza maza a kawo tanyo ga Sahal, gashi nan sari'an a mace ya faɗi. To manzo Allah sama kullun yana tashi akan bukatun sahabbansa, ba wani zancen a jinkirta. Take manzo Allah ya taho aka rufo masa baya. Manzo Allah sama ya jujjuya, ya jujjuya, ya jujjuya, sai ke cewa wa kuke tuhuma cewa last engagement ɗinsa da shi? Manzo Allah yana neman security report kenan. Wane ne kuke ganin kan ko yanzu ko kisa aka samu, ai yanzu don a fara investigation tukuna, ai ana so a ji ƙarshen haɗuwa da wane waye, ƙarshen waya da shi waye. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa a man tattahimuna bihi, wa kuke jin shine ƙarshen haɗuwarsa da shi kuke zargin sa? Qalu, ya ce Amir ibn Rabi'a.
Mu dai Amir ibn Rabi'a ne ya huce ya faɗi haka. Ai kwanan take maza Allah ke cewa alama yaqtulu ahadukum akahu, me isa ɗayan ku zai sanadiyar mutuwar ɗan uwansa? Ma'ana kaman Amir yana wajen kenan. Sai maza Allah ce idan ɗaya daga cikin ku ya ga wani abu da ya burge shi a jikin ɗan uwansa, falyad'u lahu bil baraka, to yayi masa addu'ar Allah ya sanya albarka, ya ce masha Allahu tabarakallah, ko ya ce tabarakallah. Sannan maza Allah ya ce a kawo ruwa. Aka kawo ruwa, ya sa Amir ibn Rabi'a ya yi alwala. Bayan ya yi alwalar, ya wanke fuskarsa, ya wanke hannayensa, sannan kuma ya wanke inda yake ɗaure zani ko kuma inda yake ɗaura ta zuge ko lawurje, abinda ake riƙe wando da shi. Aka wanko, aka ɗebo ruwan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya sa aka watsa wa shi Sahal ibn Hunayf. Kawai sai Sahal ya tashi. To shi yasa idan ɗaya daga cikin ku ya ga wani abu sai ce masha Allah tabarakallah. Wannan addu'a da ya gaya masa yake cewa falaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allahu la quwwata illa billah. Fadin ma sha Allahu la quwwata illa billah ko la haula wala quwwata illa billah, su kadai an ka faɗa za a buɗe maka asusu a gidan aljanna, a ci gaba da yi maka tari na musamman sai ka je lahira ka same shi. Al-Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa ala adulluka ala kanzin min kunuzil janna, ko dai in nuna maka wata taska, asusu na aljanna, wanda idan ka riƙe shi za a dinga maka ajiya ta musamman. To ka dinga cewa la haula wala quwwata illa billah. To kaga da an ƙara da la haula ko wala quwwata illa billah, nan kuma masha Allahu la quwwata illa billah. Al-Imam Ahmad ya rawaito daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa da ni, ya Aba Hurairah, ala adulluka ala kanzin min kunuzil janna? Abu Hurairah, ko in nuna maka wata taska ta aljanna ta hatal arshi, wannan bankin da asusun a can ƙarƙashin al'arshi yake, amma a nan ake maka ajiyar aljanna. Sai ce na ce ya Rasulullah, a nuna min. Fidaka abi wa ummi, na fanshe ka da gyatumata da gyatumina ya Rasulullah. Sai maza Allah ake cewa taqulu la quwwata illa billah. To kaga a nassin aya kenan ko taqulu madha? La quwwata illa billah. To Abu Baljin ko Abu Balkhin, ala khilafin fi dhabt, wanda shine ya rawaito hadisin daga Amr ibn Maimun al-Awadi, shi kuma ya rawaito daga Abu Huraira, Allah ya kara yadda a gare shi. Abu sai yake cewa wa asibu annahu qal, yace ina kyautata zaton abin da Amr yace ya ji daga Abu Huraira, Allah ya kara yadda a gare shi, shine fa inna Allah yaqulu, da zarar ka ce la quwwata illa billah, to amsar da Allah yake baka shine zai ce aslama abdi, bawana ya sallama ya miƙa wuya, wastaslama, bawana ya kuɓuta kuma ya miƙa wuya. Da haka sai Allah ya kare ka daga sharrin da zai iya faruwa wanda da baka faɗi wannan la quwwata illa billah. To shi Amr ibn Maimun al-Awadi da ya ji Abu Huraira ya ce cewa ka ce la quwwata illa billah, sai ce ko dai kana so ka ce la haula wala quwwata illa billah? Sai Abu Huraira ya ce a'a, wannan tana nan a cikin Suratul Kahfi. Walau sai karanta walaula isdakhalta jannataka qulta ma sha Allahu la quwwata illa billah. Da haka malaman azkar suka ce da faɗin la haula wala quwwata illa billah da faɗin ma sha Allahu la quwwata illa billah duk suna cikin alkalimu tayyib wanda ya kamata mutum ya makalkale musu, ya nace musu, yin su kuma zai taimaka masa wajen a buɗe masa asusu a aljanna. Kuma idan ya ga wani abu a tattare da wani, Allah zai tsara wannan ɗin daga sharrin wani abu da shi zai iya faɗa ƙaddara ta faɗa masa, wanda kuma da yawa abubuwa suna faruwa akan ba san cewa haka bane. Za ka ga ka sai mota ko ka sai abin hawa lafiya lau da description ɗinsa da komai, amma sai ka ga wata jaraba ta faɗa masa, baka sani ba, watakila wani ne ya gani ya tanka, amma bai iya ce la masha Allahu la quwwata illa billah, bai kai ce tabarakallah. Ko ka ga yarinya, kyakkyawar yarinya, masha Allah, da kuma ladabi da tarbiyya da asali, amma sai ga mijin aure ya kasa samuwa.
Wataƙila wasu ne suka tattanka ta a madadin su ce masha Allahu tabarakallah. Saboda haka sai mu dinga yawaita faɗan masha Allahu la quwwata illa billah, masha Allahu tabarakallah, domin mu samu tsari da kariya. Wannan abin da yake nuna mana kenan, falaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allahu la quwwata illa billah in tarani ana aqalla minka malan wa waladan fa asa rabbi an yu'tiyani khairan min jannatika. Ya kusata Ubangiji ni kuma ya bani abin da yafi naka. To wannan abin da ya karasa gaya masa, an ce addu'a ya masa baka kuma ta fada masa. To za mu ji hukuncin idan mutum ya ba daidai ba, za ka iya masa bakar addu'a ko kuma za ka ƙyale shi ka bar shi da Allah? In kuma kai masa bakar addu'ar, me hukuncin ka in ta fada masa? In Allah ya kai mu a karatunmu na gobe. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. A kafin mu rufe, an ce yau 3 ga watan Ramadan 1446 an fara samun taimakon marayu da ake haɗawa a wannan majalisi domin rabawa marayu da kuma masu ƙaramin ƙarfi. An fara samu daga wani bawan Allah wanda ya kawo kuɗi naira 20,000 da kuma turmin atamfa naira 6,000, afuwan, turmin atamfa guda shida da bandir na shadda guda 14. Ya danka su zuwa ga kwamitin da wannan ƙungiya ta kafa na musamman domin kula da al'amuran marayu. Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan sunna da ya assasa, Allah Ubangiji subhanahu ta'ala ya biya masa bukatunsa, kuma Allah ya ba mu ikon taimakawa baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.